Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani fasto ya fito ya bayyana kalaman ɓatanci bisa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yayin da matasan jihar suka yi dandazo wanda suke goyon bayan musulunci, suka ƙarfafa musulunci domin sun kashe shi a halin yanzu. Alhamdulillah. To mai sauraro, yanzu dai sai dai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, domin musulunci ya yi halinsa. Duba da duk wani wanda ya yi faci kalmar fatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato hukuncinsa shine kisa. To alhamdulillah, an samu nasarar kashe wannan kafiri, ko wance ɓatacce ɗan ɓatacciya, domin kafiri ne kuma fasto ne. Sau a za mu kunna muku bidiyon yayin da matasa suke dandazo don ganin kashe shi, domin an ce gani da ido ya kori ji.
Ka zo ka kira annabin muka zaga, ka zo ka kira alƙur'anin muka zaga, ka kira addinin mu ka zaga. For what reason? Allah namu ma sai da ka zage shi. A kafin ku haɗu da Allah zan ci ubanka, sai dai in ba mu haɗu ba. Wallahi, wallahi, yanda bai ji kunyar fitowa ya zagi musulunci, ya zagi manzan Allah, ya zagi alkur'ani, ya zagi Allah ba, wallahi Allah ya shaida, mala'ikun Allah ya su shaida, gwamnatin tarayya ta shaida, security su shaida, kuma al'ummar musulmi ku shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda muka haɗu da shi sai ya bar duniya. Wallahi sai ya bar duniya, domin addinin mu addini ne na zaman lafiya. Jama'a, muna neman fitina da wani ne? Yaushe muka gama wa'azi muka ce waɗanda suka kai wa Kiristoci hari, Allah ya tsine musu albarka. Su ma waɗanda suka tara musulmai suka kai musu hari, su ma Allah ya tsine musu albarka. Ka duk mai tada fitina a Najeriya, Allah ya tsine masa albarka. For what reason? Ka zo ka zagan mana Allah, tunda baka yarda da Allah mu ba, riƙe naka. Wanda aka aiko mana, Annabi Muhammad, bai tsira ba kuma bai tafi ba sai da ya raba gardama. Ba abin da ya raba mu da ku sai la ilaha illallah. Da ya kira, ya kira, kuka kyamsa, sai ce lakum dinukum, sai kai naka, ni ma in yi nawa. Bai ishe ka ba? Alƙur'anin da Allah ya aiko mana ka zage shi, mu kanmu da addinin mu ka zage mu. To a matsayin mu na musulmai kuma wanda Allah ya raya mu a gwamnatin Muslim Muslim ticket, to za mu gwada mushi musulunci. A wallahi tallahi za mu gwada masa musulunci, wallahi za mu gwada masa musulunci. In ko ba a so wannan abin ya faru, to gwamnati ta yi gaggawan ɗaukan mataki a kansa.
Shine gaskiyar magana.
Jama'a, gwamnati muna da haƙƙin ta ɗauki mataki akan wanda ya zagi Allah mu ko ba mu da shi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi addinin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Gwamnati, mun kawo kuka gare ki. In ba a so mu ɗau mataki akan mu akan karan kanmu, to gwamnati ta ɗauki mataki da kanta. Haƙƙi ne akan gwamnati cikin kulliyatul khams ta tsare wa mutane rayukansu. Na biyu, ta tsare wa mutane addininsu. Jama'a, zagin Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin manzan Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin addini taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin alƙur'ani taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? To ba za mu yarda ba. Abu na uku, dole gwamnati ta tsare wa al'umma dukiyarsu.
Daina kwashewa.
Dole a daina kwashe wa al'umma dukiyarsu. Gwamnati ta daina bari wasu tsiraru 'yan ta'adda suna kwashe wa al'umma dukiyarsu.
Su ma su daina kwashewa.
Kuma duk wanda ya san akwai haƙƙinmu a hannunsa ya dawo da shi, tun daga kan kansila har overall. Duk wanda ya san ya ci kuɗinmu ya dawo da shi. Idan ka ƙi, akwai ranar dawowa da shi.
A kashe shi kawai don uban shi. Da kai zai mutu.
Dufa.
Kyale shi.
Wallahi sa'i yayi dan uwarsa ya mutu, ya mutu banza, ya tafi jahannama don gutsun uwarsa. Ko wanda ya sai taɓa mana annabi ya ci lafiya ne? Wallahi babu, wallahi babu. Duk wanda yake da niyyar irin abin nan ku ya fasa don gutsun uwarsa. Ba mu fara kashe ku ba ma yanzu ne wallahi akan annabi ba kowa ya
Kar da mana baki Aminu Jonathan, shashashan banza, shashashan wofi, wawa, kare, jahili, sakarai. A kanka an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar bidiyoyinka ka sa an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sa an zagi wanda muka fi ƙauna. In dai ka san kai ba masoyin Annabi bane.
Kar ma ka tsaya ka kalla wannan bidiyon nawa. In dai idan an zagi Annabi Muhammadu kana jin zafi a cikin zuciyarka, to kai min sharing ɗin wannan bidiyon domin saƙo na ya je inda nake so ya je. Masoya Annabi Muhammadu kaɗai nake da buƙatar su min sharing ɗin wannan bidiyon. In dai ka san baka kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka sake ma ka tsaya kallon bidiyo na, balantana ma kai min sharing. Masoya Annabi kaɗai nake da buƙatar ku min sharing ɗin wannan bidiyon. Aminu J Town, wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Sanadiyan bidiyoyi da kake yi kake zagin Kiristoci, yau kaza wani fasto daga cikin Kiristoci ya zo yana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da na ga bidiyon wannan fasto ɗin yana zagin Annabi, wanda kuma sanadiyar ka ne, kai ne silar da ka zaza aka zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani musulmin ƙwarai da zai ga wannan bidiyon tsinannen zindiƙin wannan fasto ɗin yana zagin wanda muka fi ƙauna, wanda muka fi ƙauna, muka fi so a cikin zuciyarmu, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, Aminu J Town, kai kai, shin Aminu J Town, ka san wanne irin zagi ya yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan kiristan ɗin, wallahi ba wanda ya ja aka zagi Annabi Muhammadu fiye da Aminu J Town. Aminu J Town, kai kaza aka zaga mana fiyayyen halitta, abin da muka fi ƙauna, kai ne wanda kaza za aka zage shi. Idan baka kula su ba, ai ba za su zage shi ba, ai ba san darajar shi ba, ba san kimar shi ba. Aminu J Town, wallahi ba na tare da kai akan irin bidiyoyi da kake yi na zagin Kiristoci, har suke ganin ba wani abu da za su taɓa mana wanda ranmu zai ɓaci fiye su fito su zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Wanda Aminu J Town, zuciyarmu ba za ta yi daɗi ba matuƙar za ka kama zama sila wa'ansu Kiristoci suna zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aminu J Town, na rantse da Allah akan Annabi, na shirya in ɓata da uban kowa. Kuma wannan kiristan ɗin da ya fito ya zage fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi jininsa ya halatta. Wai na ji an ce ɗan Jos ne, ina musulmanmu da suke cikin garin Jos? Da wai ban ji labari an cire wuyan wannan tsinannen zindiki wawa jahili da ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadu, Annabi ya fi kowa. Kuma wallahi akan mu kare mutunci da muhibba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai dai a mutu. Kuma ina ƙara zama kunne, Aminu J Town, ka fita da ka sabgogin mutanen nan su daina zagin fiyayyen halitta. Ba za mu bar wannan shirman ba, suna zagan mana fiyayyen halitta, wallahi ba.